Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Duniyar Sarauta kashi na biyu. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin da suka ƙarasa ɗakin, duk da kasancewa safiya ce, ƙudaje ne suka fara yi musu maraba. A kwance suka same shi kamar yadda Fulani ta bar shi da daddare, sai dai ya fitsare duka kayansa, kayan jikinsa, ƙudaje ne ke kai kawo a kansa, yake ɗaga kai, yake cafko duk wanda ya zo hannunsa, ya kai bakinsa ya cinye. A fakaice Khadija ta share hawayenta, sannan suka gyara masa jikinsa. Khadija ta kira baiwa Salamatu, ta damƙa mata kayan Abubakar don a wanke su sannu a hankali. Fulani babba take bashi abinci, wani ya karɓa, wani ya zubar. Bayan sun gama suka tashi, suka rufo shi, suka fito daga sashin, zuciyoyinsu babu daɗi. Tsaye take hannunta ɗauke da wata iriyar sharɓeɓiyar tsafaffiyar takobin da Boka Bamaguje ya bata don kare kanta da shi. Ta hango ƙorar tashin yaron da ya tunkaro su da bai fi sa'an Muhsin ɗinta ba a shekaru ba, duk yadda ta so hana shi shiga cikin ƙofar masarautar Huddam, sai abu ya gagara. Ganin haka ya sa ta zaburo da sauri kafin ta aiwatar da abin da ke ranta. Ya sa hannunsa guda biyu ya mauje ta, ta faɗi ƙasa warwas. Dogarawa da za su yi ta hangen baiwa Maimunatu a bayansa tana tsakar mata murmushin mugunta, sai wata inuwa da ta gagara tantance wace ce ita. Ban yafe miki abin da kika yi mini ba, ba kuma sai na ɗauki fansa a kanki ba. Rufe bakin Maimunatu ta sa hannu ta fara jan Fulani Umaima a ƙasa, kanta na ƙurjinan ƙasa, jini na zuba. Ko da ta hango Boka Bamaguje yana tsaye a gefe yana kallon su, cikin magiya da tashin hankali ta fara roƙonsa, da kai kaɗai na dogara Bamaguje, ka taimaka mini, za su kashe ni. Wata irin mahaukaciyar dariya ya bushe da ita, ya juya mata baya, ya fara tafiya yana faɗin, na riga na gaya miki kin yi sake, wannan yaron ba kamar ɗan uwansa yake ba. Firgigi Fulani Umaima ta farka daga mummunan mafarkin da ta yi 'yan kwanakin nan, ta rasa dalilin waɗannan mugayen mafarkin nata. Kusan kullum sai ta yi mafarkin wannan yaron yana barazana da rayuwarta. Waye wannan da yake ƙoƙarin kutsawa cikin rayuwata har yake neman dagula lissafina? Ta tambayi kanta ba tare da ta sami amsan tambayarta ba. Ƙirjinta ya buga a lokacin da ta tuna jaririn da baiwa Maimunatu ta fitar da shi yana nan a doron ƙasa. Ƙarya ne, ba shi ba ne, ba zai taɓa razanar da ni ba, Fulani Umaima ta furta tana kaiwa da kawowa. Ayarin dakarun masarautar da ke tafe da su Babbajo suke cikin gajiya sakamakon doguwar tafiyar da suka yi. Farfajiyar wata bishiya suka yada zango suna hutawa, sai bayan sun huta sannan suka ci gaba da tafiya cikin zuciyarsu kowa da abin da yake ayyanawa. Ganin magariba ta ƙaraso ya sa suka yanke shawarar kwana a cikin dajin. Washe gari da asuba sai su ɗora daga inda suka tsaya. Ƙauyen Gangare. Ganin yanayin da Umaru ya koma gida da shi ya sa Mai Gado shan jinin jikinta. Mai gida, ya kuka yi da su mai gari? Na ganka duk a sanyaye. Ƙasa yayi da murya ya furta, ina yarinyar nan take? Zan kai ta gidan mai gari. Kallon rashin yadda ta bi shi da shi, ta sake gyara goyon Jawairiya da ke bayanta. Me za ta yi a gidan mai gari? Kamar zai yi kuka Umaru ya ce, Malam Malmo, Mai Gado, ban san ya zami ba, sun buƙaci na mallaka wa mai gari ita.
Ras ta ji gabanta ya faɗi, sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta yi ƙasa da murya, "Ba zan iya rabuwa da Juwairiya ba maigida, na san Malam Malmo sarai ba zai wuce tsubbace-tsubbacensa zai yi da ita ba." Umaru ya waiga kamar wanda ake kallo, a tsorace ya ce, "Ya za mu yi yanzu? Mene ne mafita?" Masarautar Huddam. Wuni guda haka Fulani Umaima ta yi shi cikin rashin ƙwarin jiki, ba ta san dalili ba, amma haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa har sai da ta so dannewa, ta ji zuciyarta na azazzala, ba za ta iya jure rashin zuwa gurin Bamagoje ba. Tsufansa ya sake fitowa sosai don jiki da hannuwansa har karkarwa suke yi. Ta zo duniya da ƙarfin iko, shi kuma yana gab da dawowa gidansu na gado, Bamaguje ya furta bayan ya gama sauraron ƙorafin Fulani Umaima. Ta ɗago a hargitse, bakinta na rawa, ƙirjinta na lugudan wuta. Su waye? Kuma daga ina suke? Garaje da damu, daɗina da ke gaggawa Umaima, na ɗauka za ki tambayar alaƙar shi da masarautar da ita kanta yarinyar. Ajiyar zuciya ta sauke, tamkar tagwaye haka suke kasancewa tsakaninsu da Hidaya. Sai dai wancan ruwan sanyin ce salam a kan wannan, ban san a wane muhalli zan turke ta ba. Abu ɗaya na sani ita ce kasancewa daga cikin wata irin zuri'a masu matuƙar hatsarin gaske. Na ga takobi a cikin jininta, sannan wuta na kewaye da sashinta. Takaici na ɗaya, mahaifiyarta ta riga ta binne duk wani al'amari sirri da ke ƙunshe a cikin rayuwarta. Daga ni har sauran matsafan duniya, duk wani bincike da za mu aiwatar ba za mu taɓa tantance takamaiman ainihin tushenta ba. Sai dai kuskure guda mahaifiyarta da ta tafka wanda shi ne kaɗai za mu iya cimma galaba a kan wannan yarinyar. Cike da zumuɗi Fulani Umaima ta furta, "Menene shi? Duk wuya duk rintsi zan nemo shi. Bincike ya bayyana mini tana da matuƙar tasiri a rayuwarsa. Ina nufin jaririyar da kika ba Umaima ta fitar da ita shekara 11 baya, shi ke gab da shigowa gidanku na masarauta. Sai dai kuma ita da shi ba za su kasance tamkar wuta da ruwa a fannin gaba, kowannensu ba zai ƙaunaci ɗan uwansa ba. Shigarsa tamkar dasa nakiyar da ke tashin zamani da alƙarya ne. Batun yau ba batun yau ba, na gaya miki shi ba kamar ɗan uwansa ba ne. Ruhinsa ɗauke yake da zaratan dakaru da ke sarrafa zuciya da tunaninsa. Tun ranar haihuwarsa na fahimci zanen ƙaddararsa. Ya wanzu dalilin da ya sa na ba ki shawarar matsa kunamar nan a cikin bakinsa. Ashe tagwaye ne, halwar tsafina ya gagara nuna mini. Tun yana jariri ya sauka a fadar sarkin fararen aljanu doron ƙasa da ke tsakiyar dajin Wuruju. A daidai wurin baiwa Maimunatu ta dire shi, sun naɗa masa kambu da babu mai iya sauke shi sai mutum ɗaya, wato wannan yarinya." Bamaguje ya ƙarasa maganar yana haskawa Fulani Umaima inuwar wata yarinya. Ta tsinci muryarsa ya ci gaba da faɗin, "Mu koma maganar mu ta baya na kuskuren da mahaifiyar Farge ta tafka, ta bar tauraron 'yarta a sake wanda duk wani matsafi kallo ɗaya ko bincike ɗaya idan ya yi a kanta zai fahimci muhimmancinta gare sa. Duk wani mamallakin ruhinta shi zai kasance mafi shahara a faɗin yankin nan a ɓangaren gawurtaccen tsafi da sihiri. Runduna ce guda tare da ita domin mahaifiyarta kafin ta mutu ta riga ta juye mata nata jinin a jikinta. Menene mafita? Don tuni gaba ɗaya a mutu har liman a rasa mai jan sallah." Cewar Fulani Umaima da zuciyarta ta gama ƙeƙashewa. "A baya na fidda rai da samun wannan ɗaukakar, amma idan kin yadda mai zai hana mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya? Mai gado, guduwa ita ce mafita, sai dai mu bar garin nan, amma ka san muddin muna cikin ƙauyen nan Malam Malmo ba zai bar mu da sauran numfashinmu ba." Shiru yayi yana tunanin shawarar da ta kawo. Ganin ya tsaya yana nazari ya sa Mai Gado ta faɗa ɗaki ta ɗauro kayansu cikin ɗankwali ta fito. "Allah ya sani na ɗauki aniyar kula da yarinyar nan. Malmo azzalumin mutum ne, na san halinsa sarai. Tunda ya ƙwallafa rai a kan yarinyar nan ko mun damƙa musu ita sai sun hallaka mu don gudun tonuwar asirinsu." Mai Gado ta faɗa tana miƙa wa Umaru ƙullun kayansu, sai da ya karɓa sannan ya furta, "Na gode wa Allah Da ya sa kika fahimtar da ni, da tuni na sa mun yi tsalle mun afka cikin rijiya gaba duk. Yanzu dai babu sauran lokaci, mu bi ta ƙofar baya. Cikin sauri Maigado da Umaru suka hankaɗe katangar ƙarin da aka yi ta bayan ginin kamar masu shirin tashi sama, haka suka dinga sauri suna kutsawa ta cikin bishiyoyi. Duk da a lokacin magariba ta kawo kai, sai da suka yi tafiya mai nisan gaske sannan duka suka ƙarasa wani ƙaramin gari. A lokacin dare ya tsala sosai, babu haske sai na farin wata. A gajiye suka zube a gefen ganuwar garin suna sauke ajiyar zuciya cike da galabaita. Juwairiya ta fara mutsu-mutsu, sai a lokacin suka shiga damuwar abin da za su sama mata ta sha. Gorar ruwa Maigado ta kwanto ta bata, sannan suka yi jigum-jigum har sun zauna da sunan hutawa. Umaru ya furta, "Maigado, anya wurin nan yana da kyau kuwa? Mai zai hana mu ƙarasa cikin garin nan mu nemi alfarma?" Maigado ta yi murmushin takaici, "Duk inda za mu je, matuƙar za su fahimta ba na shayar da yarinyar nan, dole za su harbo jirginmu kuma su ɗora mana zargi da tambayoyi a kanmu, abin da muke gudu kuma ya faru. Ka ga an ƙi cin biri an ci dila." Umaru ya jum sannan ya furta, "Ina ganin mu ƙarasa bakin kasuwa mu kwana, asubar fari sai mu bar garin mu ɗora daga inda muka tsaya." Ta gamsu da shawararsa, don haka suka yi gaba suna tambayar kasuwar garin har Allah ya datar da su. Suna gab da shiga kasuwar garin suka ga wata mai fura da nono, suka siya nonon sannan suka ƙarasa a bayan rumfunar kasuwan suka yada zango. Bayan sun take wa Juwairiya cikinta da nono, babu jimawa baccin gajiya mai nauyi ya yi awon gaba da su. Sanyin asuba ne ya firgitar suka farka, don haka kamar marasa gaskiya suka sake nufar doguwar hanyar suka ci gaba da tafiya. Ba su yi tafiya mai nisa ba suka tsaya suka gabatar da sallah, sannan suka ɗora daga inda suka tsaya. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske sannan suka tarar da wani ayarin mutanen, yara manya da maza da mata, sai kuma dogarawa da ke kai kawo a kansu. Kallo ɗaya Umaru ya yi musu ya fahimci bayi ne aka kama, da yake suna da ɗan nesa da su. Da sauri Umaru ya ja hannun Maigado ya furta mata, "Maza mu gudu, idan dogaran nan suka gan mu tabbas kashinmu ya bushe don mun zama bayi na har abada." Yana rufe baki suka juya da sauri, cak suka tsaya cikin faɗuwar gaba. Maigado ta riƙo hannun Umaru jiki na kakkarwa, "Gidan uban wa za ku gudu?" Kalaman sojan masarautar mai ƙirar Samudawa ya ratsa su gaba ɗayansu, aka rasa mai bakin magana. Ganin haka ya sa dogarin ya tsula wa Umaru bulala a baya cikin azaba, ya hau susar bayansa yana faɗin, "Tuba nake ranka shi daɗe, ba guduwa za mu yi ba, don Allah ku yi mana rai." Hannun badogaran ya nuna musu hanya da sauran mutanen da ke zaune a ƙasa. Take Maigado da Umaru suka bi hanya ba tare da sun furta komai ba. Tunda suka tunkari mutanen gurin suka zuba masa namujiya suna kallon su, bai san dalili ba, haka kawai yake jin ƙirjinsa na bugawa, zuciyarsa kamar za ta yi tsalle ta hudo ƙirjinsa. Duk taku ɗaya Maigado take yi tana kusantar shi, ji yake kamar ana ɗawawa zuciyarsa ruwan dalma da wata irin guduma da wani surutai da ya gagara tantance harafi ɗaya ballantana ya yi wa kalamansa hisabi. Da yake hannuwansa biyu a ɗaure suke a jikin itace. Kansa ya tura cikin ƙafafuwan nasa yana runtse ido, bai yi aune ba ya fara jin sautin kukanta a tsakar kansa. Yana yunƙurin buɗe idonsa kamar a mafarki sai ya ji an furta, "Ita daban ce, don haka ta fito daga cikin wani irin ahali tare da ayyukan alheri mai samar da taimakon juna da a koyaushe, sai dai zuciyoyinku za su gagara ba ku haɗin kai da za ku cimma manufarku ta alkhairi." Firgigit ya ɗago kansa cikin mamaki. Ba yau ce rana ta farko da ya fara jin waɗannan surutan a kansa ba, amma na yau na matuƙar dagula lissafinsa. "Wace ce ita?" Ya furta a fili. A daidai lokacin aka kama Umaru aka ɗaure, ita kuma Maigado aka kama ƙafarta ɗaya aka ɗaure da ta ci albarkacin jaririyar da ke bayanta. "Idan muka kama hanya a yanzu babu wani sauran hutu da za mu ƙara yi a hanya domin mun kusa shiga cikin ƙasar Zazzau." Wani turɓunenen mutum ya furta.
Fuskarsa a murtuke babu fara'a. A galabaice cikin yunwa, ƙishirwa da wahalar tafiya suka ɗauki hanya da za ta sada su ƙasar Huddam. Sai da suka yi tafiya ta kusan sa'o'i 6 sannan suka ƙarasa cikin masarautar Huddam. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Mun gode.